من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan yammaci mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadodi da muke aikatawa cikin wannan wata, tun daga azumi zuwa ga karatun Alƙur'ani da kuma salloli da aka yi. Allah ya sa kuma shine sanadiyar rabotan mu gobe alkiyama. Kamar yadda 'yan uwa suka sani cewa mukan gabatar da tafsiri cikin Alƙur'ani mai girma da wannan yammaci kamar haka, kuma muna karatu ne cikin Suratul Baqara. Jiya mun tike inda Allah subhanahu wata'ala ya game mana bayanin halaye na munafikai, inda ya kamanta su da mutumin da ya nemi ya kunna wuta, sa'annan ya kamanta su da ruwa wanda ke sauka daga sama, wato ayoyi cikin Alƙur'ani waɗanda suke tsawa, Allah ya kamanta su da irin tsawa da ake ta ruwa. Haka kuma ayoyi waɗanda suke kasancewa haske ga muminai, Allah subhanahu wata'ala ya kwatanta su da irin walƙiya da ake cikin ruwa take haskakawa. Wanda daman mun yi bayani cewa Allah maɗaukakin sarki ya yi bayanin dangogi ne guda uku cikin wannan sura mai albarka. Akwai almu'minun al-khullas, sa'annan akwai al-kafirun al-khullas, sa'annan kuma akwai almu'minuna bi alsinatihim duna qulubihim. Akwai waɗanda suke mu'minai tsantsa, waɗanda suke imani da Allah zahiri da baɗini, sune at-tayyib. Sa'annan al-khabis sune al-kafirun al-khullas, kafirai tsantsa wanda suke kafircewa Allah zahiri da baɗini. Sa'annan akwai al-akhbas, sune al-mu'minuna bi alsinatihim duna qulubihim, waɗanda suka yi imani da Allah da harasansu da bakunansu amma banda zukatansu. Wayannan su ne suka fi illa. Shi yasa nan muka ce in ka duba ayoyin da ke bayani akan su sun fi yawa. Zaka ga kusan ayoyi wajen 8 duk Allah subhanahu wata'ala yana bayani ne akan su. Sakamakon wayancan kafirai, ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana a kansu a cikinsu ba su fi ayoyi guda biyu ba ko uku. Wannan ke nuna ma lalle wayannan sun fi muni. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ke cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajid lahum nasira. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wayannan dangogi na mutane guda uku kamar yadda muka karanta a tafsiri jiya, daidai hamish na can ƙasa, inda malam ke cewa walamma zakarallahu anwa'an nasi, Yayin da Allah ya ambaci nau'o'i na mutane, min mu'minina, daga muminai, wa kafirina, da kuma kafirai, wa munafiqina, da kuma munafikai, nadahum jami'an, sai Allah ya kiraye su dukkanin su wa'annan guda uku, da'iyan iyahu, Allah yana mai kira zuwa gare su, ila ifradihi bil ibadati, zuwa ga kadaita Allah da bauta. Faqala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu, shine ayoyin da malam ya karanto, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Bayan Allah ya gama bayani dangane da nau'o'in mutanen nan guda uku, sai Allah ya kirawo su gaba ɗaya. Allah ya ce, ya ayyuhan nas, Allah ya ce, ya ku mutane, i'budu rabbakum, ku bautata wa Ubangijinku, alladhi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, walladhina min qablikum, haka kuma ya halicci waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun, dan ku kai zuwa ga tsoron Allah, shine attaqwa. Wato daidai nan za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya wajjahar da kira ga mutane baki ɗaya, tare da cewa wannan surar kamar yadda muka faɗi sura ce madaniya. An gane, za ka kuma galiban sura irin wannan Allah subhanahu wata'ala yakan wajjahar da kira ne zuwa ga muminai, kamar ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Amma kuma gashi wannan sura ce madaniya, sai kuma gashi Allah a ciki ya wajjahar da kira zuwa ga mutane baki ɗaya, wanda galiban ya ayyuhan nasu ɗinnan yafi galibi a cikin surori Makkiya waɗanda aka saukar da su kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. To kila wani yakan iya cewa, to kila wannan ayar aya ce Makkiya amma tana cikin sura madaniya. Kila wani yakan iya cewa haka. To abinda malama suke cewa a'a, asali shine dukkanin ayoyi da suke cikin sura, in dai wannan sura madaniya ce, to duk ayoyin ma haka, kowace aya madaniya ce. An gane, wannan shine aslu. Haka idan ayoyi da suka zo a cikin sura Makkiya, to haka gaba ɗaya ayoyin su ma kowace aya Makkiya ce. Wannan shine asali. An gane, da haka in wani ya ce a'a tayyu wannan ayar ita Makkiya ce, shi yasa Allah subhanahu wata'ala yayi amfani da kira wanda yake yi a cikin surori waɗanda suke Makkiya, to sai a ce a'a, wannan sai dai mutum ya zo da dalili da ke nuna cewa wannan aya Makkiya ce ba madaniya ba. Amma tunda ta zo a cikin sura madaniya, to lalle za a ɗauke ta a cewa wannan ayar ita ma madaniya ce, duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kiran mutane irin kira da yake yi a cikin sura Makkiya. To dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu, Allah ya ce, ya ku mutane, i'budu rabbakum, ku bautata wa Ubangijinku. Kaga nan akwai al'ibada, sa'annan akwai al'abid, sa'annan akwai al-ma'bud. Abubuwa guda uku ne a cikin nan. I'budu, ku yi bauta, ku bautatawa rabbakum, Ubangijinku. To dole akwai al'abid, shine wanda zai yi wannan bautar. Sa'annan kuma akwai al-ma'bud, wanda za a bautata, wanda shine Allah. Sa'annan kuma akwai al'ibada, wanda aikin na bautan karan kansa. An gane? To haka al'ibada tana zuwa a ma'anoni guda biyu. Imma ya zamanto at-ta'abbud bi ma'ana fi'il al-abid. An gane? Aiki na shi wannan wanda yake yin bauta din. An gane, aikin da yake yi. An gane? Imma kuma ya zamanto al'ibada bi ma'ana wa'yansu zantuka, ko kuma ƙila abin da mutum zai faɗi a baki, Ko mutum zai aikata a aikace na zahiri da na baɗini. An gane? Wato kenan al'ibada yana zuwa akan waɗannan ma'anonin guda biyu. Imma ya zamanto fi'ilul abd, aikin da bawa yake yi, imma kuma dai ya zamanto zantuka ne ko ayyuka nan waɗanda suke na zahiri da baɗini. To al'ibada, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi ta'arifinta a cikin littafinsa Al'ubudiyya, shine ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali az-zahirati wal batina. Idan an ce al'ibada, suna ne wanda yake gamewa ga dukkanin abin da yake so, ga dukkanin abin da Allah yake so kuma Allah ya yarda da wannan abu. An gane? Nan na daga zantuka ne, kamar karatun Alƙur'ani zance ne, ibada ne. Istighfari zance ne, ibada ne. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama zance ne, ibada ne. Haka wal a'mali, irin su ayyuka, kayi sujjada, wannan aiki ne. Haka aikin hajji, ka kewaya kayi ɗawafi, wannan aiki ne, kaga ibada ne. Sa'an nan kuma ya ce az-zahira wal batina, wa'annan zantukan da kuma wa'annan ayyukan, imma na zuci, an gane, imma kuma waɗanda suke na sarari, na bayyane. An gane? Dan akwai a'malul qulub, ayyuka na zuciya, kamar irin su tsoron Allah, kaga ibada ne, amma kuma batini ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin hadisi, ya ce attaqwa hauna, ya ce tsoron Allah a nan yake, wa ashara ila sadarihi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yayi nuni zuwa ga kirjinsa. Kaga tsoron Allah ibada ne, amma aiki ne na zuciya. Ikhlasi, ka tsarkake aiki, ka yi dan Allah, ka yaƙi zuciyarka, ka dage har sai aikin nan ya zamanto ka yi dan Allah, wannan ma aiki ne na zuciya. An gane? Haka sallah ta zahiri, za ka yi ruku'i, ka yi sujjada, sa'annan ka ɗago, ka yi zaman tayya, wannan duk ayyuka ne na zahiri. To wanda ibada, wannan shine suna wanda ya game ga dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so kuma Allah yake yarda da shi, na daga zantuka ne waɗanda ake faɗi a baki ko ayyuka da ake aikatawa, imma na zahiri, imma na ɓoye. Na zahiri shine waɗanda ake kallon su physically, waɗanda kuma suke na baɗini su ne na zuciya. Kamar yadda na faɗi, akwai a'malul qulub, ayyuka waɗanda zukata ne suke yi. An gane? Wannan shine ibada. Kuma asali a cikin wannan ibadar, kamar yadda malama na usulul fiqh suke faɗi cewa al-aslu fil ibadati at-tawaqquf, asali a cikin bauta shine at-tawaqquf, ka tsaya kakkai sai an ce kai. An gane? Shi yasa zaka ga wannan shine asali a cikin shari'ar Allah. Shi yasa zaka ga tashri'in yana zuwa ne, amma asali Allah bai kallafa kowa komai ba. An gane? Shine bara'atul asliya, bara'atul dhimma. An gane? Asali Allah da bai kallafa kowa kowa ba. To haka kuma mutum ba zai ɗora wa kansa ya kallafa wa kansa ba, sai Allah ɗin ya kallafa masa. Idan kuma Allah ya kallafa, Allah ba yana kallafawa ba ne ta hanyar a'a, kai ka ce Allah ya yi magana da kai, ni ma in ce Allah ya yi magana da ni, wancan ma ya ce Allah ya yi magana da shi. A'a, Allah sai ya kallafa ta hanyar aiko manzanni, dan Allah ya tsayawa da bayi hujja gobe alkiyama. To shi yasa akan tsayi ne akan saƙon da ya zo ta hanyar wa'annan manzanni. Amma in ba haka ba, mutum baya ƙirƙira ta kansa ya ce zai yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi, ya ce man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Dukkanin wani wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin lamarinmu, wannan ishara ne zuwa ga lamarin addini. An gane? Ishara ne zuwa ga lamarin addini, fi amrina haza, cikin lamarinmu wannan, ma laysa minhu, wanda ba shi daga ciki, ya ce fa huwa raddun. To wannan abun juyawa ne, ai ghairu maqbulin, ba za a karɓa ba. Haka wani yakan iya cewa a'a, ai wannan hadisin cewa yayi Wanda ya farar, ni kuma na taran ne an farar ana yi. Shi ma manzon Allah sai ya yanke hanzari gare shi sallallahu alaihi wasallama. Sai ga wata ruwaya kuma, man amila amalan laysa alayya amruna fa huwa radd. Dukkanin wanda ya aikata wani aiki babu umarnin mu gare shi, kaga koda ba shi ya kawo ba, shi aikatawa yayi. To haka wannan ruwayan ma tace fa huwa radd. Shi yasa dai wannan faɗin Allah subhanahu wata'ala, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, dole a sami ibada, dole kuma a samu wanda za a bautata wa shine Allah, dole kuma a samu wanda zai yi bauta shine bawa. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, i'budu rabbakum, ku bautata wa Ubangijinku, allazi khalaqakum, wannan da ya halice ku. Wannan allazi, an gane, wannan allazi ba wai ta zo ba ne dan ta tamyizi, dan ubangijin guda ɗaya ne, an gane, ba wai ta zo ba ne litamyiz cewa ubangijin da za ku bautata to wannan da ya halicce ku, a'a. An gane? An gane, ba wai ta zo ba ne saboda ta ihtirazi, an gane, ba wai dan haka ba ne. An gane, dan idan ka ɗauka a haka ne kenan akwai wani Ubangiji kenan wanda kenan ba shi yayi halitta ba, a'a. An gane? Shi yasa allazi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, an gane, wannan da kuka sani shi din shi ne kuma ya halitta shi shi kadai. An gane? Wallazina min qablikum, da kuma waɗanda sai kafin ku, su ma shine ya halicce su. Sai Allah ya ce la'allakum tattaqun, ai litasilu ila taqwa, dan ku kai zuwa ga tsoron Allah. Wanda attaqwa kamar yadda muka faɗi shine natija na bauta, shine sakamako na bauta. Kamar yadda ai ka san in ka sa wayarka a caji, ka ne masa kayi mata caji, ka ne mata caji, sakamakon ta shine ta full charge ko ta full charge. To haka ita ma bautar Allah take. An gane, zaka yi ne, zaka yi ne, in ka samu tsoron Allah to ka yi ta kenan yanda Allah subhanahu wata'ala yake so. Kaga shi yasa da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya wajabta azumi, sai Allah ya faɗi sakamakon da za a samu bayan wannan azumin. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga dan ku samu attaqwa. Attaqwa kuma kamar yadda Talq bin Habib ya faɗi shine an ta'amala bi ta'ati llahi ala nurin min Allah tarju thawaballahi, wa an tatruka ma'siyatallahi ala nurin min Allah takhafu iqaballahi. Shine kai aiki da da'ar Allah. Me da'ar Allah? Shine duk abin da in ka yi shi a cikin sa akwai yardar da Allah, zaka sami yardar Allah, zaka samu soyayya Allah. Wannan shine ake cewa da'a. Zaka samu kusanci zuwa ga Allah. To kai aiki da da'ar Allah akan wani haske daga Allah, saboda Allah da za a yi wa da'a shine zai ce to ga abin da za a yi min shine da'a. An gane? Ba kai ne zaka ce a'a ga abin da za a yi wa Allah a tunaninka ko a tunanin wani shine da'ar ba. A'a, wanda ya ce a yi masa da'ar shine a haƙu da ya faɗi menene da'ar, dan shi ya san abin da yake so, shi ya san abin da yake ki. Shi yasa za ka yi aiki da da'ar Allah ne akan haske daga Allah, shine na ilimi. Saboda me za ka yi wannan? Tarju thawab Allah, saboda kana kwaɗayin lada na Allah. Kai ɗin ka nuna ma buƙatuwarka ga Allah, wannan ma ibada ne. An gane? Ka nuna kana da buƙatuwa zuwa ga Allah, shi ma bautar Allah ne. Kaka ce a'a kai kamar ba ka da buƙata a wajen Allah, kai kawai ba ka da wani kwaɗayi da kake a wajen Allah. A'a, ai kowa da ka gani yana kwaɗayi ne zuwa ga Allah, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi. Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ɗin mabukata ne zuwa ga Allah. An gane? To kaga da haka za ka yi aiki ne da wannan da'a ta Allah akan wani haske daga Allah, kana mai kwaɗayin ladan Allah.
Sa'annan kuma ka bar saɓa wa Allah shi ma kan wani haske daga Allah, kana mai tsoron uƙubar Allah. Wannan shine attaqwa, wanda kuma in an yi bautar Allah shine sakamakon da ake samu. Allah subhanahu wataala ka samu samu. Wato a cikin wannan surar, an gane, akwai ishara zuwa ga dalilai da suke nuna cewa za a yi tashi bayan mutuwa. Allah subhanahu wata'ala zai tayar da mutane, an gane, bayan sun mutu sun koma zuwa gare shi. Akwai ishara zuwa ga hujjoji ƙwarara cikin wannan ayar guda uku. Hujja na farko shine halittar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mutane da farko, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi, ya ce i'budu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum. Saboda samar da mutane tun a farko shi yafi girma, an gane, shi yafi girma a wajen hujja fiye da samar da su karo na biyu. An gane, samar da su daga farko shi yafi tsananin hujja da ƙarfi da girma fiye da samar da su a karo na biyu. Ai ko yanzu da wanda yake gyaran waya da wanda shi kuma waya yake yi sabuwa, waye yafi ƙwarewa? Eh, wanda ya samar da ita kaga shi yafi ƙwarewa, kuma samar da ita shi yafi wahala fiye da gyaranta. To kaga kenan wanda yayi halitta ta farko. To ashe wannan da Allah subhanahu wataala ke cewa yayi halitta, wannan yana nuna cewa ashe lallai dawo da wannan halitta shine mafi sauƙi ga Allah subhanahu wataala. Wannan ayan nan tana nuna lallai akwai tashin alkiyama da Allah subhanahu wataala ya faɗi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin suratul Rum. Allah ya ce wa huwa alladhi yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Shine wannan Allah wanda yake farar da halitta sa'an nan ya dawo da ita bayan babu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin suratul Anbiya. Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina. Allah ya ce hakan nan kamar yanda muka farar da halitta da farko, hakan nan kuma za mu komo da ita, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin suratul Isra dangane da waɗanda suka yi kafircewa Allah, idan an musu magana za a dawo da su bayan sun mutu. Allah ya ce fasa yaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra. Allah ya ce fasa yaquluna, da sannu za su ce man yu'iduna, wane ne wannan wanda zai dawo da mu bayan mun mutu? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce qul alladhi fatarakum awwala marra, kace wannan wanda ya halicce ku a farkon karo na farko to shine wanda zai dawo da ku. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa afa'ayina bil khalqil awwal bal hum fi labsin min khalqin jadid. Shin yanzu mun gaza ne a halitta da muka yi ta farko? To kaga wannan ayar akwai ishara na cewa tabbas akwai hujja ƙwaƙƙwara wacce take tabbatar da dawo da mutane bayan sun mutu, wanda shine mafi sauƙi a cikin wannan ayar, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi. Sa'annan hujja na biyu a cikin ayoyin shine wanda za mu karanto haka, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce allazi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, allazi khalaqakum, wannan da ya halice ku, wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai Allah ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Sa'annan hujja ta biyu wacce take nuna cewa lallai akwai dawowa bayan mutuwa shine wannan wanda za mu karanta yanzu. Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan, Allah wanda za ku bautata, wanda shi kaɗai ya cancanta a bautata masa, wannan da ya sanya muku ƙasa kamar shimfiɗa, shine allazi ja'ala lakumul arda firashan, wannan da ya sanya muku ƙasa kamar shimfiɗa.
Was samaa bina'an, sama kamar gini. Wa anzala minas sama'i ma'an, sa'annan ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati, Allah ya fitar da tsirrai da shi wannan ruwa da yake saukarwa daga sama. Rizqan lakum, dan arziki gare ku, ai dan amfani gare ku. Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhalin ku kuna sani. To kaga hujja ta biyu cikin ayoyin nan wacce take nuna dawo da mutane bayan sun mutu shine halittar sammai da Allah subhanahu wata'ala yayi da ƙasai. Cikin faɗin Allah, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an. Saboda in ka duba a girma, an gane, a girma a tsanani gurin halitta, ai za ka ga sammai da ƙasai sun fi fiye da mu waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya samar daga 'ya'yan annabi Adam. Ko za ka ga sama duk girmanta, ai baka kai girman sama ba. To Allah ya halicci waɗannan samman. To kaga kenan wannan ke nuna kai ɗin dawo da kai shine yafi sauƙi, tun daga abin da ya fi ka girma. An gane, Allah ya samar da shi, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin suratu Ghafir. Allah ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Allah ya ce lallai halittar sammai da ƙasai ya fi girma fiye da halittar mutane. To gashi Allah ya halicci wanda ya fi ka girma. To kaga ashe kai dawo da kai bayan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ranka shine mafi sauƙi a wajen Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin surati Yasin, Allah ya ce awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum. Allah ya ce bala wa huwa al-khallaqul alim. Kaga Allah ya ce ashe shin yanzu wannan wanda ya halicci sammai da ƙasai shin ba mai iko ba ne akan ya halicci kwatankwacin ku? Tun daga shi ya halicci waɗanda suka fi ku girma. An gane, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin suratul Ahqaf. Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'i bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala. Allah subhanahu wata'ala ya ce shin yanzu ba ku yi duba ba, shin yanzu ba su yi duba ba cewa Allah da ya halicci sammai da ƙasai waɗanda sun fi girma, wanda sa'annan Allah bai gaza ba da halittarsu da yayi, shin yanzu wannan ba mai iko bane akan ya tayar da waɗanda suke matattu? Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin wata ayar a cikin suratul Nazi'at, Allah ya ce a antum ashaddu khalqan amis sama'u banaha rafa'a samkaha fasawwaha. Allah ya ce a antum ashaddu khalqan, shin ku ne mafiya tsananin halitta gurin girma, amis sama'u ko kuma sama banaha da Allah ya gina. To kaga wannan ayar ita ma ta nuna hujja ce mai ƙarfi. An gane, hujja ce mai ƙarfi na cewa tabbas Allah subhanahu wata'ala yana da iko ya dawo da mutane bayan sun mutu a cikin waɗannan ayoyin. Sai hujja ta uku shine rayar da ƙasa da Allah subhanahu wata'ala yayi bayan ta mutu. Wannan shi ma dalili ne mai ƙarfi akan dawo da mutane bayan sun mutu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. An gane, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin surori daban, kamar cikin suratu Fussilat, Allah ya ce wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa iza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin suratu Qaf, Allah ya ce wa ahyayna bihi baldatan maita, sai Allah ya ce kadhalikal khuruj.
Allah ya ce shi ruwan muka shayar da ƙasa wacce take ta mutu. Allah ya ce to kadhalikal khuruj, hakan nan fito da ku daga cikin kabari ma yake. Fitowar ku da za ku yi daga cikin kabari wanda Allah zai yi, hakan nan shi ma yake. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗi a cikin suratul Rum, Allah ya ce wa yuhyil arda ba'da mautiha, sai Allah ya ce kadhalika tukhrajuna. Allah subhanahu wata'ala shi yake rayar da ƙasa bayan ta mutu. Allah ya ce wa kadhalika tukhrajun, hakan nan za a fito da ku. An gane, kaga waɗannan ayoyi da muka karanta hujjoji ne ƙwarara guda uku wanda suke nuna tabbatancin dawo da mutane bayan sun mutu cikin wannan ayoyi da muka karanta. Sai aya ta gaba, malam.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله فاتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Na'am.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Na'am. A ayoyin da muka karanta da Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama. Wannan abin da ake nufi da as-sama a nan shine al-ulu. An gane, ba wai sama ta ɗaya ba, saboda ruwa ba daga cikin waɗannan samman yake sakkowa ba. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi. An gane, saboda ruwa yana fitowa ne daga cikin gajimare. An gane, shi kuma gajimare yana tsakanin sama ne da ƙasa. An gane, shi yasa nan malama suka ce as-sama a nan bi ma'anar ulu. An gane, dan kullu ma ala fa huwa sama. An gane, duk abin da ya ɗaukaka to wannan abin ana ce masa nan yana sama. A yanzu nan kaina as-sama ne. An gane, haka benen nan ma as-sama ne, dan ya ɗaukaka. An gane, yana sama. To shi yasa da Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'an, ba wai ana nufin cewa daga cikin sama ta ɗaya Allah subhanahu wata'ala ke saukar da ruwa ba. Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin yanda ruwa yake saukowa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari, sai Allah ya ce bainas sama'i wal ard. An gane, kaga da kuma sahab shine girgije wanda Allah ya hore shi, sai Allah ya ce bainas sama'i wal ard, tsakanin sama da ƙasa. An gane, shi yasa ruwa ba yana sakkowa ba ne a sama ta ɗaya, shi ruwa yana tsakanin sama da ƙasa ne, kamar yadda Allah ya faɗi wa tasrifir riyahi was sa'abil musakhkhari bainas sama'i wal ard la ayatin liqaumin ya'qilun. Kaga ai ruwa yana saukowa ne daga ashab gajimare, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi. Allah ya ce alam tara anna Allah yuzji sahaban summa yu'allifu bainahu summa yaj'aluhu rukama fatara alwadaqa yakhruju min khilali. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya ce baka yi duba ba cewa anna Allah yuzji sahaban, Allah yana koro girgije. An gane, summa yu'allifu bainahu, sai Allah kaga yana hada tsakaninsa, yana tattaruwa, yana tattaruwa, yana tattaruwa haka, summa yaj'aluhu rukama. An gane, bayan ya tattaru ya dunkule, sai Allah ya ce fataral wadaqa yakhruju min khilali.
Kaga kenan daga cikin girgije yake saukowa, shi kuma girgije yana tsakanin sama ne da ƙasa, kamar yadda Allah ya ce wa tasrifin riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ard. Allah ya ce la ayatin liqaumi ya'qilun. An gane? To haka Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Allah ya ce wa in kuntum, idan kun kasance, fi raibin, cikin shakka, cikin kokonto, mimma nazzalna ala abdina, daga abin da muka sauka gabawanmu. Allah ya ce fa'atu bi suratin min misli, to ku zo da sura kwatankwacin sa shi wannan alqur'anin, wada'u shuhada'akum, sa'annan ku kira waɗanda za su yi muku shaida, min dunillahi, koma bayan Allah, in kuntum sadiqin, in dai kun kasance masu gaskiya. Allah ya ce fa in lam tafa'alu, idan yanzu ba ku aikata ba, walan tafa'alu, nan gaba ma ba za ku iya aikatawa ba. Dan haka fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara, da haka ku ji tsoron wutar da makamashinta shine mutane da aljanu. Sai Allah ya ce uiddat lil kafirin, wacce aka tanade ta ga kafirai. Kaga wannan uiddat, malama suka ce wannan shi ke nuna cewa wuta a yanzu haka akwai ta, Allah ya riga ya tanade ta, dan fi'ili madi ne. An gane? Allah ya ce uiddat, an yi taltalinta, an tanade ta, lil kafirina, ga waɗanda suke kafirai. To kaga anan da Allah subhanahu wata'ala yayi magana bautarsa, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Kaga wato malama suka ce wato Allah yana bayanin tauhidi ne ƙwaya biyu. An gani? Saboda tauhidi guda biyu ne. Akwai tauhidul qasd, an gane, wanda shine tauhidul ibada. Tauhidul qasdi ko kuma tauhidul talab, an gane, ko kuma tauhidul uluhiyya, ko kuma ka ce masa tauhidul ibada. An gane? Sa'annan akwai tauhidul mutaba'a, an gane, tauhidi na biyayya. Wancan tauhidul qasdi Allah subhanahu wata'ala ake wa kadai. An gane? Allah kadai shi ake bautata, wahdahu la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Dukkanin wani nau'i na bauta in kuma mai shi ya ɗauka ya ba wani, ya kafirta. Kuma wanda ya bawa, ba a cewa ai wanda ya bawa wannan yana da matsayi a wajen Allah, ba a yi wa Allah haka. A wajen bauta kowa a ƙasan Allah yake, haka a wajen girma kowa a ƙasan Allah yake, kowa bawan Allah ne. Idan ana magana girman mai girma, to ana magana ne a abubuwan da Allah ya halitta, wanda idan girma ne sai a ce babu mai matsayi, babu mai daraja, babu mai girma i Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya riga ya zaɓe shi tuntuni. Allah bai yi kamar sa ba kuma Allah ba zai ba, kamar yadda Alfazazi ke faɗi a cikin Ishiriniya. Alfazazi ke cewa ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada ad-din al-qawima wa sannahu, faqad sasa insal khalqi turran wa jinnahu, a'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha. Yace ala kulli fannin, akan kowane ɓangare, faddala Allahu fannahu, Allah ya fifita ɓangaren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An gane? Akan duk wata shari'a Allah ya fifita ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bi an farada ad-din al-qawima, ta yanda Allah ya faralanta addini miƙaƙƙe, wa sannahu, kuma Allah ya sunnanta shi. Sai ya ce a'idi nazaran fil khalqi, ya ce kamar yadda ganinka ka ƙara komawa fil khalqi, cikin halitta. Yace ta'alam, zaka sani, bi annahu, da cewa al'amarin ka Ahmada, kamar Annabi Muhammad, lam yunsha, Ba a ƙirƙira ba, ba a samar ba, ba a halitta ba. Wala huwa yunsha'u, sa'annan kuma a gaba ma ba za a yi sallallahu alaihi wasallama. To amma idan ana maganar bautar Allah, to Allah shi shi kadai ne. Duk girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a haɗa shi da Allah. Akwai haƙƙi na Allah, shine haƙƙi na bauta, wanda koda annabi ka bawa wannan haƙƙin cikin annabawa, to me shi ya kafirta. Shi yasa kowane annabi idan ya zo cewa yake a zama bayin Allah. An gane? Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi. Allah ya ce ma kana li basharin. Allah ya ce ma kana li basharin. Yaya ayat take? Ba an yukallimahu Allah ba. Allah ya ce wa ma kana li basharin. Ayat dai.
Kana li basharin
An yu'tiyahu Allahu alkitaba ko wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Wannan ayan nake so. An gane? Allah ya ce bai kamata ga wani annabi ba, wani mutum da Allah ya aiko ya bashi annabta da kuma littafi, sa'annan kuma ya ce wa mutane ku kasance bayina koma bayan Allah. Haka Allah kuma a gabe ce wala ya amurakum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Kaga akwai annabiyun, sa'annan akwai almala'ika, sune dai makusanta Allah. Sai Allah ya ce kuma baya umarta ku ku riƙi mala'iku da kuma annabawa arbaban min dunillah, alloli ababen bauta koma bayan Allah. Dan ka gane riƙan mala'ika ko kuma riƙar annabi don matsayinsa a wajen Allah kafirci ne. Sai Allah ya ce aya amurukum bil kufri ba'da idza antum muslimun. Allah ya ce shin yanzu ya umarce ku da kafirci bayan ku ɗin kun miƙa wuya ga Allah kaɗai? Kaga shi yasa ba a cewa wannan yana da matsayi a wajen Allah a ɗau haƙƙin Allah a bashi. Ta nan ne jama'a suke kasa fahimtar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Amma kuma mutane ƙwaƙwalwarsu da yake salima ce, an gane, da yake salima ce, haka Allah ya halicce ta a fitra, shi ma mai shi yana tabbatarwa. Da ake cewa akwai neman taimako wanda Allah kaɗai ake nema a wajensa, shi kaɗai. In ka nema a wajen wani kayi shirka. Wani nan ko da annabi ne ko mala'ika ne, kuma shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kamar yadda ai muka faɗi ko cewa akwai taqdimul ma'mul da akai a cikin babul qasri wanda kuma yufidul hasr. An gane, a cikin ilimin balaga, an gane, cikin ilmul ma'ani kenan, cikin babul qasr. Cikin usulul fiqh kuma abin da ake ce masa dalilul khitab, mafhumul mukhalafa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan nan muka ce gare ka kaɗai muke bauta, gare ka kaɗai muke neman taimako. Yanzu idan Allah ya kiyaye, sai mai shi yana jirgi, jirgin sama ya hau jirgin sama, kawai sai aka fitar da sanarwa wannan jirgin zai faɗi, wannan jirgin zai faɗi. Da Allah a matsayinka na musulmi wa za ka kira? Allah za ka kira ko? Kaga duk musulmi abin da zai ce kira. To a wannan yanayi ko mala'ika nan ba za ka kamo sunansa ba, ko annabi a wannan yanayin ba za ka kamo sunansa ba. To kuma ina ga wani waliyi? An gane, Allah za ka kira, saboda ka san ba mai iya fitar da kai sai Allah a wannan yanayi. Kowaye ka san ba zai iya fitar da kai ba, wannan aiki ne na Allah shi kadai.
Shine kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shine kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako ka nema a wajen Allah. Kaga akwai taimakon da haƙƙi ne na Allah kaɗai shike da iko. Wani Allah ba shi da iko. In kuma kace annabi yana da iko a nan, to yanzu ka sa shi shi da Allah equal kenan. Wanda zai fara yaƙakka kuma shine annabi. Dan Allah ya aiko shi ne dan ya yaƙi irin wannan. Wani ne fa ya zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce sha Allahu wa shi'ita, ya ce Allah ya so kai ma ka so. Dan wannan wawun din ya qatadil musharaka, wato a tare suka so da Allah da manzon Allah, a tare suka so, equal kenan. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce aj'altani lillahi niddan, shin yanzu ka sanya ni kishiya wa Allah? Sai ce ka ce Allah shi kadai ya so. Kaga annabawan abin da suka zo su yaƙa kenan. To shi yasa duk wani abu da zaka faɗi ko na ruɗu ko na wannan ko wani ya ruɗar da kai, a'a kaza kaza, a'a wannan ba tauye darajar manzon Allah ba ne. Ai ba wanda ya sai yayi irin wannan. Manzon Allah, Allah ya riga ya ɗaukaka shi, ya riga ya yi, an yi ba kuma ba za a yi irinsa ba. Amma wannan ba shi ke nuna in ka zo haƙƙi na Allah ka ɗauka bashi ba. Wanda zai fara yaƙarka shi ne, don wannan ma ya zo yaƙa. Amma za ka ga galiban yanzu a ƙasar Hausa nan mutum sai ka ga ya zo cikin wani yanayi, amma sai ka ga an ce masa wannan bawan Allah ne, waliyi ne, a maimakon ya kiran Allah sai ya ajiye Allah a gefe, manzan ma sai ya ajiye shi a gefe, sai ya kira wani. Nan wai ta wani kissa da aka bayar, wai ɗan Nasiru, wai an tafi a cikin teku da ɗalibi ne da malami, sai ya ce wai ya ringa ambatan sunansa. Kawai ana tafiya a cikin teku yana ambatan sunansa kawai kawai wai sai ya ambaci sunan Allah. Wai yana ambatan sunan Allah sai ya faɗa a cikin teku. Wai sai malamin nasa shi sai ya zo, sai ya zira hannu sai ya kamo shi, sai ce ya aka yi haka? Sai ce wai wani mutum ne wai ya kewayo ya ce wai ai ina shirka, wai dan menene ga Allah kuma sai in ringa ambatanka? Shi ne sai na ambaci Allah sai na faɗa. Wai sai malamin, wai fa wannan fa haka kuma ake tara al'umma, wallahi ake gaya musu. Wai sai malamin ya ce wai ai nan matsayinka wai bai kai ka ambaci Allah ba. Wai a nan a matsayinsa bai kai ya ambaci Allah ba, shi yasa shi sai ya ambace shi. To wannan abin wallahi daidai yake da abin da mushrikan zamanin manzon Allah wallahi suke yi, daidai yake. Kila mai shi kuma zai faffaɗi wannan ne da sunan musulunci, da sunan wannan waliyi ne ya karama, kila kuma al'umma su yadda, kila al'umma su yadda, amma shirka ne tsantsa. Saboda shi ma ɗin ambatan Allah da zai yi fa a cikin tekun shi ma ibada fa yake, ibada ne, shine ai neman taimakon Allah ɗin. Allah kuma zai taimaka ma kuma kai masa bauta. Ai kamar addu'a ce ko? Addu'a huwa al-ibada, addu'a bauta ce inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga zaka roki Allah, Allah ibaka kuma ka bautata wa Allah. An gane? To na ga malam yana cewa lokaci da mun ba mu fara da farko ba, kuma gashi ba mu karanta sharhin ba malam. Eh? Amma malam ka yi haƙuri sai mun karanta sharhin dai sai mu tashi. Ka yi haƙuri malam. Ka san shi malam nan yana zuwa suna rarraba abinci. A karam kallahu. Wai malam ba za ku kawo mana nan ba sai ku je can ku ringa rabawa. Za mu tashi ko dai mu bashi ne sai gobe. Abiya. Eh?
Na 21 za a tashi.
To ba matsala, amma dai gaskiya da dai mun biya. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri a karam kallahu. Namba na 21 ne ko?
Ya ayyuhan nas.
Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. An ga wajen na 21. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bautata wa Ubangijinku, wahdahu shi kadai, duna siwahu, ba koma bayan Allah ba, ba wani Allah ba, a'a Allah za a bautata shi shi kadai. Malam ya ce li'annahu alladhi khalaqakum, domin shine wannan wanda ya halicce ku, wa khalaqal umama, sa'annan ya halicci al'ummatai allati sabaqatukum, waɗanda suka rigaye ku, raja'a an taj'alu bainakum wa baina azabihi wiqayatan, saboda fata, raja'a saboda fatan an taj'alu bainakum wa baina azabihi wiqayatan, saboda fatan ku sanya tsari tsakaninku da tsakanin azabarsa, kariya shine wiqaya, don ku sanya kariya tsakaninku da tsakanin azabarsa, bimtisali awamirihi, da aikata umarninsa, shine da masala umarninsa, da kamanta umarninsa, bimtisali awamirihi, da kamanta umarni na Allah, wajtina bi nawahihi, da kuma nisantar hana-hanansa. Sai aya ta gaba, wa huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha bisatan mumahhadan. Wa huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha, shine wannan wanda ya sanya muku ƙasa bisatan, shimfiɗa, mumahhadan, abin shimfiɗawa. Waja'ala as-samaa, sa'annan ya sanya sama, min fawqiha, ta samanta, an gane, sa'annan ya sanya sama min fawqiha, ta samanta, ta wannan ɗin kenan, wannan ta min fawqiha, wannan haɗin nan yana koma zuwa ga al'ardu kenan, an gane, an gane, shine min fawqiha. Waja'ala as-samaa, sa'annan ya sanya sama min fawqiha, ta samanta, ƙasa kenan, an gane. Muhkamatal binyan, muhkamatal bunyan, wato wacce aka kyautata gininta, shine muhkamatal bunyani, wacce aka kyautata gininta. Wa huwa almun'imu, shine wannan wanda yake yin ni'ima, bi inzalil matsari, da saukar da ruwan sama, fa ambata bihi mukhtalifas simari, fa ambata bihi, ya tsirar da shi wannan ruwan, mukhtalifas simari, ‘ya'yan itatuwa masu saɓanta wa juna daban-daban, nau'i-nau'i, min al'ardi, daga cikin wannan ƙasa, litakuna rizqan lakum, dan su zamanto arziki gare ku wa'annan ‘ya'yan itatuwan. Fala taj'alu lillahi shuraka'a, kada ku sanya wa Allah ababan tarayya, kishiyoyi, wa amsalan, da abubuwa wanda kuke kamanta su da Allah, an gane. Wa antum ta'lamuna, bayan ku ɗin kuna sani, annahu la khaliqa illa Allah, cewa babu mai yin halitta face Allah azza wa jalla, an gane. Kaga wannan ke nuna cewa in ka san babu mai halitta sai Allah, to haka ma gurin bauta ba za ka bautata kowa ba sai shi. Haka aya ta gaba malam yace wa in kuntum ayyuhal kafiruna, wa in kuntum, idan kun kasance, ayyuhal kafiruna, ya ku wa'annan kafirai, almu'aniduna, waɗanda suke kangararru masu taurin kai, fi shakkin, cikin shakka, cikin kokonto, min alqur'anil munazzal, daga alqur'ani abin saukarwa, ala abdina, gabawanmu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, annabi Muhammad. Fa natahaddakum, tumu mune muku tahaddi, muna ƙalubalantarku. Fa natahaddakum, muna muku tahaddi, an tu'ariduhu, da ku zo wato ku bujiro wa alqur'ani, bil itiyani bi suratin wahidatin, ta hanyar zuwa da sura guda ɗaya, mumasilatin lahu, wacce take kama da shi alƙur'anin, sura guda ɗaya, Mumasilatin lahu, wacce take kama da shi. Walau kanat aqsara suratin minhu, koda ta kasance mafi gajartar sura daga shi alqur'anin, ku zo da ita. Sura guda ɗaya wacce tafi kowace gajarta. Wanadu man istata'tum, sa'an nan ku yi kiran wanda kuka ga dama kuka iya ku kira, min ansarikum, daga cikin mataimakanku, in kuntum sadiqina, idan kun kasance masu gaskiya, fi ma tad'unahu, cikin abin da kuke yin da'awarsa na cewa wannan alƙur'anin ba daga gurin Allah yake ba. An gane cewa wani boka ne yake wai karanta masa, to idan kun yi shakka akan cewa daga gurin Allah yake, to ku zo da sura wacce take mafi gajarta. Kaga wada shuhada'akum kenan, ku yi kiran masu taimaka muku. An gane, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya, fi ma tad'unahu, cikin abin da kuke da'awarsa. Sai aya ta 24. Fa in lam tafa'alu zalika, idan ba ku aikata haka ba, walan taqdiru alaihi abadan, to har abada ba za ku iya aikatawa gare shi ba. An gane, har abada ba za ku sami iko gare shi ba, shine walan taqdiru alaihi abadan, har abada ba za ku iya samun iko a kansa ba har abada. Fattaqun nar, dan haka ku ji tsoron wuta, allati tuqadu, wannan da ake rura ta, bin nasi, da mutane, almustahiqina lil azab, waɗanda suka cancanci azaba, wa bi anwa'il hijarati, sa'an nan wanda ake rura ta ake kunna ta da nau'o'i na duwatsu, mimma kanu ya'budunahu, daga cikin abin da suka kasance suna bautatawa. An gane, wa ghairuha, da kuma wa'insu abin da suke bautatawa din. Hadhihi nar, wannan wuta, qad a'addaha Allahu, haqiqa Allah ya tanade ta, wa hayya'aha, Allah ya yi taltalinta, lil kafirina, ga waɗanda suke kafirai. Sai malam ya ce min fawaidil ayat, yana daga cikin abubuwan da za mu fa'idanta da shi cikin waɗannan ayoyin da muka karanta, annallaha ta'ala, lalle Allah Maɗaukaki, ya khudhulul munafiqina, yana taɓar da kafirai, yana tozarta su, fi ashaddi ahwalihim hajatan, a cikin mafi tsananin halinsu da suke da buƙata. An gane, wa aksariha shiddatan, haka kuma a cikin mafi tsananin halinsu a wajen tsanani, jaza'a nifaqihim, sakamakon munafincin nasu da suka yi, wa i'radihim anil huda, wa i'radihim, da kuma bujirewarsu, anil huda, ga barin shari'a. Kenan Allah zai tabar da su a ranar alkiyama, kamar yadda muka karanta aya, Allah subhanahu wata'ala ya ce yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu zuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى hadda zuwa ƙarshen aya. Kaga shine ranar da munafukai maza da mata za su ringa cewa mumine waɗanda suka yi imani, unzuruna naqtabis min nurikum, ku saurara mana, ku dan jirawo mu, mu dan dosana daga hasken ku. Qilar ju'u wara'akum, sai a ce musu ku koma bayan bayan ku, faltamisu Nura, a can ne za ku samo haske. An gane, shine wannan taɓawar da Allah zai yi musu. Kaga a lokacin suna cikin matsananciyar buƙata. To wannan ayoyin da muka karanta sun nuna haka. Sa'an nan malam ya ce min a'zamil adillati, yana daga cikin mafi girman dalilai, ala wujubi ifradillahi, akan wajabcin kadaita Allah, bil ibadati, da bauta, annahu ta'ala, cewa shi din Allah maɗaukaki, huwa allazi khalaqa lana ma fil kauni, shine wannan wanda ya halittan mana abin da ke cikin duniya, waja'alahu, ya sanya wannan abin, musakharan lana, abun horewa gare mu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Kaga wannan yana daga cikin mafi girman dalilai Da suke nuna wajabcin a kaɗaita Allah da bauta, saboda shi ne ya halittar mana waɗannan abebaɗan da suke duniya shi kaɗai. Allah kuma ya hore mana su shi shi kaɗai, ba wanda ya taya shi, wanda ke nuna yanda yake mun san shi shi kaɗai ne yayi haka, to wajibi ne shi ma mu kaɗaita shi a wajen bauta. Sa'an nan abu na uku daga cikin abin da za mu fa'idanta da shi, malam ya ce ajizul khalqi, gazawa halitta, kasa wasu anil itiyani, dangane da zuwa bi misli suratin min alqur'anil karim, da kwatankwacin sura daga cikin alqur'ani mai girma. Gazawar halitta, an gane, dangane da zuwa da kwatankwacin sura da take cikin alqur'ani, yadullu, wannan yana nuni ala annahu, akan cewa shi alqur'anin tanzilun, wannan saukakke ne, abin saukarwa ne, min hakimin alim, daga alhakimu wanda yake da hikima cikin ayyukansa, al'alimu masani kuma da abin da bayinsa suke ciki suke aikatawa. A nan za mu tsaya. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. ‘Yan uwa dai kullum dai muna faɗi kuma ba za mu gushe ba muna faɗi, muna buƙatar addu'a ga manya-manyan malamanmu. Na farko akwai Dr. Abdulsalam, wanda shine yayi wancan sabon masallacin tun kafin azumi ya tafi ƙasa mai tsarki saboda ba shi da lafiya, kuma akwai ƙishin ƙishin za a yi masa aiki. Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya, Allah Maɗaukaki ya sa kafara ne, kuma Allah subhanahu wataala ya dawo da shi lafiya ya ɗora daga inda ya tsaya. Sa'an nan akwai wato Dr. Abdulaziz, an gane, shi ma haka yana ƙasa mai tsarki yana jinya, shi ma tun kafin azumi. Allah subhanahu wataala shi ma ka ba shi lafiya, Allah subhanahu wata'ala isa kafara ne. Sa'annan akwai Sheikh Abdul Wahhab, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, shi ma ba shi da lafiya, kuma akwai kishin kishin ɗin ma za a dawo da shi, sa'annan kuma za a wuce da shi Egypt. To Allah subhanahu wata'ala ya ba shi lafiya, idan aiki za a yi masa Allah isa a yi a sa'a, Allah subhanahu wata'ala isa kafara ne. Allah subhanahu wata'ala dukkanin waɗanda suke cikin jinya ba su da lafiya daga cikin ƴan uwa, Allah subhanahu wata'ala ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiyar, Allah subhanahu wata'ala ka ƙara mana. Dukkanin ibadu da muke, Allah subhanahu wata'ala ka karɓa mana. Sa'an nan ba za mu gushe ba mune wa ƴan uwa addu'a. Akwai ciyarwa da jama'a suka yi a cikin wannan watan. Za ku ga kuma an kawo an ba ku shinkafa ko? To nan waɗansu bayan Allah ne suka kawo nan suka ce a baku. Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu a mizanin su na kyawawan aiki. To bayan kuɗin ma da suka bawa, akwai gurare da yawa waɗanda an rarraba, an gane, a cikin gari an rarraba ɗanya buhu buhu. Ni karan kaina buran san ko buhu nawa aina kwanci nan na rarraba ba, kuma ba iyaka nan ne ma suke yi ba. Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ka sa musu a mizanin su na kyawawan aiki. Sa'annan kuma akwai dai abin da suke yi na raba abinci, shi sai an dafa, an gane, a sa kwai ko nama a ciki. Sa'annan ga botul wata shi ma ga kunu, wanda sun fara ne tsawon shekara 5 kenan, an gane, wannan shine shekara na 5, kuma duk shekara suna yi, ta hanya ta suke yi. Su ma Allah subhanahu wata'ala ya sa musu a mizanin su na kyawawan aiki. Allah subhanahu wata'ala ya sa kafara ne, Allah subhanahu wata'ala ya musu tukwici da gidan aljanna. Akwai kuma wani dan uwa shi ma wanda ya ce a sa shi a cikin addu'a, sa'annan a nemi ƴan uwa su yi musu addu'a musamman, a nemi ƴan uwa su yi masa addu'a musamman a cikin wannan wata mai albarka. Wani ɗan uwa ne shi ma wanda yana daga cikin waɗanda suke taimakawa, suna taimakawa bayan Allah, suna taimakawa addini. Duk wani aiki Allah Allah suke yi ma ya zo su yi. Wallahi ba a taɓa cewa ga wani aiki na taimakon wani ko na taimakon addini ba sun ce a'a, wallahi yi suke. Wani ɗan uwa ne na musamman, akwai gurare wanda suke yin kasuwanci an nemi su siya nan, wanda yana faɗin a kuɗin da aka ce ya siya ya bada miliyan 300 ne in ban manta ba. A haka kuma akwai sauran da zai biya wajen miliyan 150. To Allah subhanahu wata'ala ka hore masa, Allah subhanahu wata'ala ka kawo masa harka ta inda bai tsammani ba.
Allah subhanahu wata'ala ka sa masa albarka cikin dukiyarsa. Allah subhanahu wata'ala mu ma ka azurta mu ta inda ba mu tsammani ba. Allah subhanahu wata'ala ka karɓa mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.